Kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanun su. Rundunar sojin Najeriya ta musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar tana shirin kafa sansanin soji ga sojin ƙasar Faransa. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC a Najeriya sun kama 'yan ƙasashen ƙetare sama da 150 bisa zargin damfara ta yanar gizo. Kamfanin rarraba hasken lantarki na Najeriya TCN ya kama wasu mutane bisa zargin lalata hanyoyin kai wutar lantarki. Hukumar ƙididdiga a Najeriya ta ce an samu hauhawar farashin kayayyaki a watan Nuwamba da ya gabata. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Talata, 15 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar tana shirin baiwa sojin ƙasar Faransa wuri tare da kafa musu sansani a arewa maso gabashin Najeriya. A wata sanarwa da mai magana da yawun hedikwatar Manjo Janar Edward Buba ya fitar jiya Litinin, ya ce babu gaskiya kan batun da ake zargin jami'an sojin Faransa sun zo Najeriya. A cewarsa, hankalin hukumar ya kai kan labaran da ake yaɗawa a kafofin sadarwa cewar jami'an sojan Faransa sun isa Maiduguri kuma ana ƙoƙarin kafa musu wani sansani a arewa maso gabashin ƙasar. Edward Buba ya ce labarin ba shi da tushe balle makama. Tun a baya wato tun a baya babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ya musanta labarin da ake ta yaɗawa, sannan sun buƙaci al'umma da su yi watsi da batun. Haka kuma za su ci gaba da aiki tuƙuru domin ganin wato da kuma ƙwarewa domin ganin sun kawo ƙarshen ta'addanci da ake fuskanta a Najeriya. Hukumar tsaron fararen hula da kare kadarorin gwamnati NSCDC ta gano wata haramtacciyar matatar man fetur a wani gida a jihar Rivers. An gano haramtacciyar matatar ne a yankin Elelewo da ke ƙaramar hukumar Obio Akpor a jihar. A gidan an gano wani wato wasu manyan tankuna da aka ajiye haramtaccen man fetur. Kwamandan hukumar a jihar Joy Chim Okafor shi ne ya jagoranci tawagarsa zuwa gidan, wanda ya ce an gano gidan ne bayan amfani da sabuwar na'urar masu wato gano masu satar ɗanyen mai da kuma haramtattun matata a ƙasar. Ya ce hakan babbar nasara ce a wato babban naƙasu ne ga tattalin arzikin ƙasa, sannan yana da illa ga muhalli da lafiyar al'umma. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayar da izinin fara ɗaukar mutane a jirgin ƙasa kyauta tsawon wato daga ranar 20 ga watan Disamba zuwa ranar 5 ga watan Janairu mai kamawa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ne ya bayar da umarnin ɗaukar fasinjojin kyauta a jiragen ƙasa na ƙasar. Za a yi jigilar fasinjojin tsawon makonni 2. Wato wannan dai wani tagomashi ne da shugaban zai yi wa 'yan ƙasar albarkacin zagayowar ranar Kirsimeti da sabuwar shekara. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris shi ne ya bayyana haka jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar zartarwa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta jiya Litinin a Abuja. A cewar ministan, wannan yunƙurin zai taimaka wajen rage kuɗaɗen tafiye-tafiye a ƙasar, wanda al'umma da dama za su amfana. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye. Zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. A yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 13 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada dai ku manta, labaran kuna sauraro da kallo ne kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC a Najeriya ta kama 'yan ƙasar China 148 da wasu 645 bisa zargin damfarar mutane ta yanar gizo. An kama mutanen ne a jihar Legas kamar yadda shugaban hukumar Ola Olukoyede ya bayyana. Ya ce a ranar Talata da ta gabata akwai mutane 193 da aka kama 'yan ƙasar waje da kuma wasu 792 a wani gida a jihar. Da yake bayani kan mutanen da suka kama, ya ce akwai 'yan ƙasar China 148, sai ɗan Pakistan ɗaya da ɗan ƙasar Indonesia guda ɗaya. Haka kuma akwai mutane 40 Filipinos da mutane biyu 'yan Kazakhstani. A cewar shugaban, wannan nasara ce babba ga hukumar ta samu. A cewarsa, akwai gida da suka gano wanda ake amfani da shi wajen baiwa mutane horon yadda ake damfarar mutane ta yanar gizo. Haka kuma akwai na'ura mai ƙwaƙwalwa da suka gano a gidan mai yawa. Ya ce ana baiwa 'yan Najeriya horon yadda za su yi amfani da kafofin sada zumunta na zamani wajen damfarar mutane. Jami'an sun kuma ƙwato hanyoyin tafi da wato wayoyin tafi da gidanka da ababen hawa. Sannan sun sha alwashin gurfanar da su a gaban kotu domin girbar abin da suka shuka.
Kamfanin rarraba hasken lantarki na Najeriya TCN ya kama mutane shida da ake zargi da lalata hanyoyin kai wutar lantarki a jihar Rivers. Shugaban kamfanin Emmanuel Akfa ne ya tabbatar da haka yayin ganawa da manema labarai a Fatakwal ta jihar Rivers. Da yake bayani a ranar Litinin, shugaban ya ce mutanen sun ɓarnatar da kayayyaki masu wato na amfani masu yawa. Ya ce waɗanda aka kama na da hannu wajen lalata kayayyakin da ake kai hasken lantarki jihar. A cewarsa, an gurfanar da wasu guda huɗu a gaban kotu domin girbar abin da suka shuka, yayin da za su gurfanar da guda shidan da aka kama ba da jimawa ba. Hukumar ƙididdiga a Najeriya ta ce an samu hauhawar farashin kayayyaki zuwa kaso 34.60 a watan Nuwamba da ya gabata. Rahoton hukumar ya nuna cewar an samu ƙari da kaso 0.72 idan aka kwatanta da kaso 33.88 na watan Oktoba. Idan kuwa aka kwatanta da watan Nuwamba shekarar da ta gabata, an samu ƙari da kaso 6.40. A watan Nuwamba na shekarar 2023, hauhawar farashin na mataki na 28.20. A ɓangaren farashin kayan abinci kuwa, idan aka kwatanta da watan Nuwamba shekarar 2023, an samu ƙari da kaso 7.08. To a yanzu haka ƙarfe 12:16 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.